Duk wanda yake tozarta mutane, duk wanda yake wulaƙanta mutane, ku rubuta ku aci, wallahi ba zai gama lafiya ba. Wayanda suke yi suna ganin kurciya, suna ganin sun samu dama, wannan a cikin malamai ne, a cikin 'yan siyasa ne, a cikin ko a cikin wani nau'i ne, ko da a cikin jami'an tsaro ne, ko a cikin mene ne, in dai kana walakanta mutane, ka rubuta ka aje, ba za ka gama lafiya ba. Domin shi Allah da girma ya yi halitta shi, da daraja Allah ya halitta shi, da daraja Allah ya halitta. Hatta waɗanda suke kama mutane su tura a daji su walakanta halittar Allah, wallahi ba za su gama lafiya ba. Ku ji wannan saƙon, in dai kuna so ku gama lafiya sai kun yi nadama da tuba gasken gaske, amma ba haka ba za ku gama lafiya ba. Dan adam da girma Allah ya shi. An ba da labarin wani ne, akwai wata ƙasa ce ko wani gari, sai suka sa doka irin ta hana talla. Dai na ga mai talla za a kama, sai aka ga wani dattijo shi na talla kusa za a ce goro haka, sai aka kama shi. Kai baka san an hana yin talla ba? Sai ce to shi dai kamar abin da zai iya yi kenan ya rayu. Shi kenan aka kamo shi a matsayin mai laifi, ya karya doka. Da aka zo da ƙarshe sai aka ci to ka je ka kawo wani wanda zai tsaya maka. Ci gaskiya shi baya da wanda zai tsaya mashi in ba Allah ba. Shi kenan to a tafi da shi a kai shi gidan yari a ajiye shi na tsawon shekara ɗaya, shine hukuncin da aka zartar mai. Sai ya ce ma mai shari'a, ya ce kai ma wannan kujerar da kake a kanta na baka nan da shekara guda ɗaya ba za ka kasance akan wannan kujera ba. Wani izza ta Allah, an tafi da bawan Allah nan zuwa ainihin gidan kurkuku. Shi ma wannan mai shari'a sai nemi ya tashi daga wannan wajen da yake zaune, tashi ya gagara. In ya tashi sai da kujera ta bi shi, su tashi da kujera ta liƙe a jikin shi. Yace maza maza a je a dawo da wancan bawan Allah. Yana neman yafiya, ce kai tafi shikenan an sallame ka bawan abinci, to kai ma tafi shikenan ka zauna ka lafiya. Daga cikin bayin Allah nan da kuke gani akwai mutane da suke da kima da daraja a wurin Allah. Wallahi ka shaidinku summa iyyakum da taɓa mutuncin bayin Allah da mutuncin halittar Allah da mutuncin mutane masu daraja. Akwai mutane da Allah ke jin kunyarsu. Man adali waliyan faqad azantuhu lil harf. Annabi ko daga hadisul qudsi ne, Allah subhanahu wataala yana cewa duk wanda ya fito na fito da bawan Allah na, wali na, bawan Allah na, ku gaya masa cewar Allah ya ce ya je ya yi shirin fito na fito da Allah. Waye zai iya faɗa da Allah? Waye zai iya faɗa da Allah? Wallahi da zan ba ku ni labari. Mun tafi ta'aziyya ne nan Zaria, wani malami mahaifin shi ya rasu. Lokacin da muke tafiya sai nake cewa wani almajiri da muke tare, ya ce idan mun da kaga mutanen ci za su nemi mu tsaya, saboda lokacin bota sabuwa ce haka. Muka zo a kai ina takardu, muka ce ai motar kanta ma almajira ce, abin da ke cikin ta duka. Sai ya nuna mana shi ma almajiri, ya ce wannan motar ta ba ce shi ma ai kai ba nan take sai yanayi ya canza ba kaza ya bala'i da musiba. Mutane ba kowa za ka taɓa ba, sai da aka dawo ana neman ya ba zan so in ba da labarin gaba ɗaya ba, shi yasa na bar shi haka. To mutane da kuke ganin su, iyyakum summa iyyakum, wallahi da yawa mu ba zama muke ba, musamman ni dai, wallahi ba zama muke muna mugun nufi ga wani mutum ba, amma kama yi mugun nufin akan mu, wallahi sai ka ga ba daidai ba, wallahi sai ka gani. So taɓa bayan Allah yana daga cikin babban al'amari wanda yake abin lura ga kowa. So in kana so kai ƙarshe mai kyau, ka kiyaye wulaƙanta bayan Allah, ka kiyaye wulaƙanta halittar Allah. Idan ka riƙe wannan, za ka kuɓuta, za ku tsira in kuka riƙe waɗannan abubuwa guda huɗu. Wannan su ne tsaraban da na zuwa kaina ni kaina da ku kanku masu kallo da sauraro. Assalamu alaika ya Rasulallah.